Ci gaban labarin Sugar Mummies kashi na 14. Haba mai can, me kake min haka? Wai yaushe za ka sakan ma yarinyar nan mara? Kullum harara, gaskiya ban jin daɗi. Ko baka ƙyale ta don Allah ba, ka ƙyale ta don cikin jikinta. Amma kai kamar mai mood swing. Murmushi ya ce, "A an daina, uwar gida. Uwar gida kuma amarya, gwara kana ƙarasawa don bana son barin gibi." Fauza ta bashi amsa cikin raha da barkwanci. Ita kuma Nur hakan nan ta ji bata ji daɗin taɗin Nur ɗin ba, don haka ɗaukar kanta ta yi kawai. Shi kuma Ahmad ya rasa amsar da zai bata, ga Nur ta gama tsare sa da ido kafin ta sunkuyar da kai, ya sa cikin rawar baki ya ce mata, "Au haka." Ɗaukar jakar aikinta ta ta bi ta jikinsa, ta rungume sa, ta masa kiss a saman goshi. "Na yi kewarka mijina, bari in je in yi wanka, I have gist da zan baka." Murmushin yaƙi yayi. "Ni ma na yi kewar love." Tana fita ya bi bayanta da kallo ba tare da ya bi ta ba. Ɗagowa Nur ta ta kalle shi, "Me kake jira kuma? Ka bi ta mana." "Ho ho ho, wai love." "A'a, ba love ba, hate." Ta kwaikwayi maganarsa cike da tsiwa. Sakin baki yayi, "A Nuratu, kishi kike? Me dan na ce mata love? Ke ma ba Happiness nake kiran ki ba?" "A'a, ni ba na wani kishin ka, amma at least ku rage wasu abubuwan a gabana. Kuma ni ai a gabanta Nuratu kake kirana." "To shikenan, zan koma ce miki Happiness ɗin a gabanta. Kar ka ma soma, bana so ka kira ni da sunan yankana, Nuratu ya fi kawai." Murmushi ya yi, "Baby rigima." Shiru ya yi jin muryar Fauza na ƙwalla masa kira. "My cham, zo mu je ka shuɗa min bayana, sosan baya kaiwa." Tsayawa yana kallonta, aikuwa ta banka masa harara. "To ka je mana, ni me ka tsaya min akai ƙerere?" Gyaɗa kai kawai yayi ya fita. Lalle akwai bala'i kwance a ƙasa, wato ita ma Nuratu ta iya kishi. Ni yaya zan yi ne? Da zancen zucin nan ya tafi ɗakin Fauza, yana shiga ya tarar da ita tana zaune a gefen gado tana amsa waya da wata ɓingilar tawul fari tar. Ta ɗan ɗaura daga ƙirji zuwa kwatan cinyarta, ta cusa gashinta kan hular wanka. Samun stool ɗin mirror ya zauna yana kallonta yana jiran ta gama wayar. "Ni'ima, my friend, ina jinki." "Ni'ima, are you kidding? Kina nufin ki ce min kina gari? I just can't believe it. How many years has it been?" Ta ɓangaren Ni'ima ɗin ce ta bata amsa. "It is actually 4 years ban zo Japan ba." "Oh wow, na ji daɗi sosai. Kuma a gidana za ki sauka gaskiya. Har kin sa na fara tunanin irin da daɗin hiran da za mu yi da ke." "Yes, exactly, kar ki damu. Ai dole in zauna a gidan sahibata. Amma ƙarya nake miki, ba yanzu zan zo ba. Amma dai zan zo soon as possible." "Kai Ni'ima, wallahi baki ba. Kin sa ni gaba ɗaya na ruɗe, me haka? This is childish attitude." "He he he, I'm a baby girl for life." Ita ma dariyar Fauza ta ƙyalƙyale da shi, jin kurin Ni'ima, wato ita ba ta taɓa yarda ta girma. "I still can't believe it. Na san yanzu kin yi kyau. Wai me kike yi ne? Ina kika ɓoye? Fara min kwatancen yadda kika koma in rage mamaki ranar da muka haɗu." "Wallahi muna nan muna enjoying rayuwarmu. Kin san in baka da aure ka fi samun yanci. To ina nan na zama wata shegiyar mai kyau, ga kuɗi ga class." "Oh, I see. Ina so fa mu haɗu ki tuno min da memories ɗin baya. Tun daga zagin teachers da muke yi a aji, makara da guduwa kafin a tashi school. Ina son in ji abubuwa fa. Yaushe za ki zo to?" Ye. Yanzu ina tare da wani alhaji ne a Dubai. Muna ɗan cilawa. Amma daga nan zai wuce Spain, to kafin in koma Naija ni kuma zan zo gidanki. Ai ni ma ina son in ga yadda 'yar gayen ƙawata ta sauya. Tana nan 'yar caras, ko aure ya sa kin zama cus? "Haba, wane ki, ina nan caras cas da ni. I meet a caring husband, I tell you." Ta yi maza ta katse maganar don sosai tana kishin ta ji matan aure ƙawayenta suna yaban mazajensu. "That is good for you, darling. Bye." "Ni'ima, you are crazy, as crazy as ever." "Kai, ni ɗin wallahi ba zan yarda ba." Ta yi magana cikin shagwaba. Dariya Fauza ta daɗa fashewa da shi. "Bye, bye bye, Allah ya shirye ki." A taƙaice ta daƙile kiran ganin Ahmad ya fara hura hanci. Ita ma Ni'ima dariya ta ta cikin wayar. "Bye, see you." Haɗe rai yayi, "Da wa kike magana? Kila za ka iya tuna Ni'ima, childhood friend, maƙotanmu ne sanda muka zauna a Nasarawa GRA. Kafin mu rabu, amma har muka gama secondary ɗinmu ɗaya. Ina son ta sosai, but she is crazy in faɗa maka." Caɓa baki yayi haka kurum ya ji baya son hiranta. "Kin fasa wankan kenan?" Ya tambaye ta a taƙaice. Zumbur ta miƙe, "Oh no, zan yi mana, kai ma ka cire kayan mu yi tare. Mu je in taya ki, ni ban daɗe da wanka ba."
Nuratu cikin dare ta tashi da matsanancin ciwon mara, ga wani abu mai ɗumi tana jin yana sauko mata kaɗan-kaɗan. Tun tana jurewa har ta kasa, da rarrafe ta fita daga ɗakinta zuwa ƙofar ɗakinsu, ta fara dukan ƙofar da tsinin takalmi tana kiran sunan Ya Ahmad a hankali. Fauza da Ahmad a tare suka dirgo daga kan bed ɗin, wannan na tura ɗan uwansa, kowa ya ƙosa ya riga ɗan uwansa buɗe ƙofar. Ahmad shi ya yi nasarar buɗewa, a nan ya ganta ya sha a ƙasa tana haki, zufa na tsatsafo mata a goshi, kana ganin ta yarkace yarkace. With a tremble voice ya ce, "Nuratu, lafiya? What is going on?" Ɗaga masa hannu ta yi alamun ya duka ƙasa, da sauri ya sunkuyo. Ta janyo hannunsa ta ɗaura masa a maranta. "Ya Ahmad, I'm dying, zafi, raɗaɗi, ciwon nan zai kashe ni. How long it takes? Tun yaushe kike ciwon baki faɗa mana ba?" Fauza ta tambaya a mugun ruɗe. "Yanzu na ji shi, amma ƙafa na ya riƙe, wani abu kuma ina jin yana fito min." Waigawa ta yi ta kalli Ahmad, "Love, haihuwa ne fa. Mu kai ta asibiti, it is urgent, kwaso mana takalmi." Ta je ta kamo kafaɗan Nuratu tana mata sannu. Ahmad a yanda yake da kayan bacci haka ya sako takalmi, ita ce ma ya ɗauko mata hijabin sallah ya miƙa mata. Ɗago ta suke ƙoƙarin yi, sai dai ta kasa, sai hawaye da ƙarfi kuma ta fara nishi. "Oh what, ki bar nishi Nuratu, za ki yaga kanki. This is not the righteous time da za ki fara nishi." Ina, ta kasa amsa ta kuma ta kasa ba ta amsa. Waigawa ta ta kalli Ahmad. "Love, taso Mr. John a fita haƙƙinsa na uban ɗa, a faɗa masa Nuratu za ta haihu." Tsawa ya doka mata, "Fauza, dama da gaske baki da imani? Me amfanin kasancewar ki doctor idan ba za ki iya mata wani abu ba?" "Love, na ruɗe ne, sai ina jin kaina kamar dankali, kamar ban iya komai ba." Duk da raɗaɗin ciwon da Nuratu take ciki bai hana ta cewa, "Ba na son mata, a kai ni asibiti." Abin da ke mind ɗin Nuratu kuwa da ya sa ta ce ba ta son Fauza ta karɓi haihuwarta shine ba ta son kishiya ta gane mata jiki, wata rana in komai ya fasu ta raina ta. Daure baƙaƙen maganganun da suke yaɓa mata ta a tunaninta duk damuwa ne. Minti 15 ta kai su asibitin da take aiki. Ai Nuratu ta kasa fiddo da ƙafar ta waje. Ji take yi kamar komai na cikinta will expel out quickly. Don haka ta dogare a zaune, da sauri aka gurgura delivery bed a gaban motar. Nurses da Fauza suka kama ta, aka ɗaura ta, aka gurgura da ita labor room. Ahmad ya gama ruɗewa gaba ɗayansa, don haka ya fara kaiwa da kawowa. Ya kasa tsayawa a gaban motar, sai sambatu yake yana ma Nuratu addu'a. Labor room kuwa ana shiga da Nuratu, ko sauya mata kaya ba su kai ga yi ba suka ga kan baby na ƙoƙarin crowning. Da sauri suka assisting ɗinta, nan da nan sai ga baby boy ƙaton gaske. A kan cikinta suka ɗaura mata yaron, da sauri ta dafe ɗan tana masa addu'a tana hawaye. Tana matuƙar tausayin yaron, bata san irin rayuwar da zai yi a gaba ba. Cikin gidan babansa, amma za a kira shi da ɗan shege, adopted child da suka karɓa don su taimake sa. Saboda rashin gata za ta miƙa gudan jininta wa kishiya ta raina. Anya za ta iya kuwa bayan duk wuyan nan da ta sha? Anya ba za ta gudu da yaronta ba? Kafin asuba sun shirya su ita da baby, murna kuwa a wajen Fauza da Ya Ahmad kamar an musu bishara da aljanna. Sai da ta kwana, washe gari aka dawo da ita gida. Tana shigowa ta ga an sauya ɗakin, an mai da shi na mother baby room, an kashe kuɗi kamar ba a san zafin su ba. Daga nan suka ci gaba da kula da mai jego da yaronta. Ahmad duk da haihuwar sirri ne bai hana shi kiran abokansa da ƙauyen su Nuratu ba ta shaida musu haihuwarta, don haka kowa yana zumuɗin zuwa barka. Ummu Jafar ma ta shirya za ta taho yi ma Nuratu zaman wanka, cewarta daga Fauza har Ahmad ba su san yadda ake yi ba, so ba za a bar ta ita kaɗai ta lalace ba. Ahmad duk yanda ya so ya dakatar da ita abin ya ƙi yiwa, dole ya ƙyale ta ta taho ɗin, amma ko da wasa bai faɗa ma Fauza ba. Fauza kam sai rawar kai take yi, an haifa mata baby boy, a rana ta yi masa hoto sama da 10. Yana cewa ehem za ta fara damun Nuratu da tambayar me ya same shi, ko za ta ba shi nono ne. In kuwa Nuratu na bacci, baby na wajen Fauza har ta tashi. Annual leave ɗinta ta ɗauka, za ta yi wata guda tana kula da su. Yau Nuratu kwananta 4 da haihuwa, don haka Ahmad kullum cikin hidima da siyayya yake. Yau ma tun safe ya je mall ya yo siyayya sosai, saboda Ummu Jafar ta ce masa tana hanya gobe ko jibi. Bayan ya biya kuɗin siyayyarsa, yana shirin fitowa aka kira sa a waya, don haka hankalinsa baya gabansa. Yana laliban waya bai ankara ba sai ya ci karo da mutum garab haka.
Da sauri ya waigo don ya ba wanda ya bige haƙuri. Dafa kan nononta guda ta ta saki nishi, "Ouch!" Ta kama nonon kam tana nufin ya bige mata nono. "Oh, sorry, please." Wani yar ta ji tsikar jikinta ya tashi, a ranta ta ce, "Ashe akwai sauran Black American masu kyau haka?" Turo baki ta yi, "Gaskiya ni ba zan haƙura ba." Mamaki abin ya ba sa, tun da yake a duniya bai taɓa jin wanda za a ba haƙuri ya ƙi haƙura ba sai yau. Shiru ya rasa mai zai ce. "Ka yi min shiru, you are African, haka ne?" Jinjina masa kai ta yi, "Ya aka ka gane?" "Saboda ni ma ɗan can ne, so zan roƙe ki ki yi haƙuri don kasancewar mu 'yan continent ɗaya." Kafe sa da ido ta yi, sai kuma ta washe baki. "Kana da kyau, ka sani kuwa? Ga ka da murya mai laushi. Ina maka fatan ka kasance ma'abocin lallausan zuciya kamar kalmomin bakinka." Ɗaura fuska don baya son rainin wayo. Sa dogon manunin yatsanta ta a baki tana siɗewa tana jan baki kamar ta samu lollipop. "Kana son in yafe maka?" Banza ya yi mata yana kallon agogo. "Hey man, idan kana son in yafe maka, daga kankana." Ta nuna masa wani dogon ginin hotel da ke dama da inda suke. "Ina cikin nan, ka same ni a room 51." Caɓa baki yayi. "Ni ma idan kina ganin ba za ki yafe ba, ki same ni a mota in biya ki ladar ture ki da na yi, amma ba ni da lokacin binki." Yana faɗin haka ya kaɗa kai ya nufi motarsa, a tunaninsa ya mata hands down. Ya kewaya ya buɗe mota kenan, kamar an ce ɗago, ya ganta ta ɗaya ɓarin ƙofar gaban motar tana jiran ya buɗe ta shiga. "Wai lafiya?" "Na zo in amshi haƙƙina as you promise me." Tsaki ya ja mai ciwo ya buɗe motar, ai kuwa yana shiga ta buɗe, ita ma ta faɗa front seat ta zauna. Take jikinsa ya fara rawa, kawai ma sai ya ji ta fara basa tsoro. Buɗe aljihun da ke jikin dashboard ɗin motar sai ya fiddo minti 1 na dollars ya miƙa mata. "Karɓi ɗan fitar min a mota." Kafe sa da ido ta tana lashe baki lokaci bayan lokaci. "Sister, za ki fita ko sai na gama ki da securities?" Cikin wani irin sexy murya ta soma masa magana gami da warce kuɗin a hannunsa. "Zan fita, amma ka sani zuciyar Ni'ima ta gama macewa a soyayyarka. Keep at the back of your mind. Ina nan shigowa gidanka don sai yau na ga mijin aure." Tana gama magana ta kumshe kafaffun idanuwanta ta buɗe motar ta fice gami da bugo masa ƙofar bam. Shi ma baya da jikinsa bayan sa ya daki da bayan kujeran bam, ya yi maza ya cusa hannunsa a gashin kansa ya fara sosawa. Ya kwashe minti 20 kafin ya iya tada motar ya bar wajen, don ya rasa ma wani irin tunani zai yi. Abu ɗaya ne ya tsaya masa a rai, sunanta. Ahmad yana dab da kaiwa gaban gidansu ya ji wayarsa na neman agaji. Ɗan slow ya yi da motar ya ɗauki wayar, babu suna amma na ƙasar ne. A kunne ya kanga ya yi shiru bai ce komai ba, yana son ya ji kowane ne. Ni'ima da ke zaune a otal room ɗin wani washe baki ta jin ya ɗauki wayar a hankali. Ta kai sigarin wiwin hannunta baki ta zuƙa ta fesar da hayaƙin sigarin ta hanci. "Hello," ta yi magana da yaudararriyar muryarta. Cikin ƙosawa ya ce, "Hello, who am I speaking to?" Danna hannunta ta da sauri a cikin wandonta ta wani saki nishi. "Ah, don't bother, dama na kira ni in tabbatar da namba ɗin." Tsaki ya ja kafin ya kashe wayar. Ita kuwa wani ihun daɗi ta saki, "Ya kamar ka zo hannu guy." Ta wani yi ma sigarin wawuyar zuƙa da sai da ta kusa shanye karen sigarin. Ta saki hanci da baki, hayaƙin sigarin yana bulbulo mata ta hanci da baki. Cike da gwanancewa na fitsararrun 'yan bariki, lumshe ido ta a hankali ta kai hannu ta danne kan sauran sigarin akan wani ɗan farantin tangaran mai kyau. Ta soma juya idanta tana kallon rufin ɗakin, hannunta ɗaya na cikin wandonta tana ɗan wasa da belinta. Tana tuno kamannin Ahmad, tana jin kamar shi yake mata wasa da wajen. Nishi ta, "Ka iya sarrafa headquarter guy. Ouch." Ta danna yatsanta cikin ramin headquarter ɗinta tana caccaka a hankali tana wani lumshe ido. Ahmad kam yana shiga gida ɗakin Nuratu ya shiga, a nan ya tarar da su sun tusa yaron a gaba dukkansu sai ka ce mu dubi. Murmushi ya yi masu jeguna guda biyu. "Oyoyo love," cewar Fauza, ita kuma Nuratu ta ce, "Sannu da dawowa yaya." Ya ɗaga kai zai amsa musu kenan wayarsa aka ci gaba da kira. Tsaki yayi da sauri ya cika jakar ciyayyar da yayo ya fice da sauri zuwa gaban compound ɗin. "Hello," yayi maganar a gajiye. Za ku yi mamaki in ce muku Ni'ima ce ta sake kiransa bayan ta ci gaba da wasa da al'aurarta. Kawai zuciyarta ta ringa wassafa mata kamanninsa a rai.
Gashi a tsaye yana soka mata yatsa, shi ne fa tsabagen jaraba ta kira sa. Yadda tana jin muryarsa, ko da tsawa zai yi mata, zai sa ta tabbatar da gaskiyar zuciyarta, lalle Ahmad ɗin ke soka mata yatsa. Hakan zai sa ta yi saurin samun gamsuwa. Cikin muryar 'yan bariki irin wanda suka saba kassara tasirin ɗa namiji, ta soma masa magana. "My bubu sugar, ah, my everything, hush." Amma makance ce, wace ke? Ah, kar ka ce baka waye muryata ba har yanzu. Oh, wace ka bangazar manono ce. Da sauri ya zara wayar a kunne yana kallon gefe da gefensa, kar ya zo ma wani ya ji su. Kafin ya kuma kangawa a kunne, "Ke mara kunya, ina kika samo namba ta?" Ah, ta ya ba zan samu ba? A wajen receptionist ɗin da kai siyayya, na samu a long note ɗin da ka rubuta sunanka da namban wayarka da commodity ɗinka da siyayyar da kai da address ɗinku. Karki sake kirana, ina da aure, karki kashe min aure, please. Ayya, to ko za ka zo ka ɗan yi min susa? Tunda na zo ƙasan nan ba a yi min ba, tunda na ganka abar sai ƙaiƙayi take min. Now I am pretty impressed to what I got. Ta manna wa wayar sumba, da sauri ya kashe wayar, ya yi blocking nambar ta gaba ɗaya ma. Ni'ima kamar mai jin bacci haka ta ji gaba da soka ma kanta yatsa, tana ji ta fara cika da ruwa. Ta zaro yatsan ta saka a baki ta tsotse. Ta maida har sai da ta fidda kwalamarta ta hanyar fidda ruwan sha'awa da yake kwance a mararta. Masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta wallafa. Mu haɗa shiri na gaba.